Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Ni ce taku Ummi Muhammad, wacce kuka fi sani da Zahra Buhari. Yau labarin da na zo da shi mai kashe jiki ne, ko kuma in ce mummunan labari. Wannan labarin duk wanda ya ji shi sai hankalin shi ya tashi. Wallahi rayuwar ta lalace yanzu. Ban san me mutane suke so su zama ba, ko in ce ban san me al'umma suke so su zama ba. Yanzu abin har ya kai ga 'ya da uba, 'ya da uba. Wannan kalma tana da girma. Ku tambaye ni me ya faru a 'ya da uban nan. Wannan labari ne fa da aka yi shi true life story, ba ƙirƙirowa na yi ba, ba a cikin littafin Hausa na ɗauko ko wani abu ba. Labari ne da aka yi shi. Duk lokacin da na tuna labarin nan sai na ji jikina ya mutu, rasa abin da yake min daɗi a duniya. An ce uba ne zai ma 'ya tarbiyya, to yau kuma sai aka wayi gari uban ne ya lalata tarbiyyar yarinyar. Anya, anya iyayenmu, don Allah ku tausaya mana. Wani labari ne ya faru mara daɗin ji, amma ya zan yi, dole ni ma in faɗa muku ku ji mama abin da na jimanta ni ma. Wani kaman abin idan na tashi faɗa sai in ji jikina yana min wani iri. Wallahi har gabana faɗuwa yake idan na tuna labarin nan. Kuma ku biyo ni don ku ji wannan labarin mai taɓa zuciya. Labarin ba shi da daɗi, amma ya zan yi, sai na faɗa. Wato akwai wani uba da 'yar shi. Allah ya kyauta. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Wato wani uba ne da shi da yarinyar shi. Ko da yaushe yarinyar nan duk abin da 'yan nan ta nema sai ya mata. Duk abin da yarinyar nan ta zo ta requesting sai ya siya mata. Ko me take so sai ya mata. To magana dai har sai da ta kai ga 'yar ta kai ubanta kotu. Aka tambaye ta me ya faru a kotu, ta ce na kawo ƙarar wancan tsinannen ne da waccan tsinanniyar. Wala iyazu billah, iyayenta ne fa, amma ba mu san me suka mata ba. Na san daga nan idan na faɗa wani zai fara zagin ta, kar ku zage ta. Do iyayenki iyayenki ne, amma wannan kwata-kwata ko karnuka ba za su yi irin wannan abun ba. Ko da ke dabbobi ne. In aka riga aka ce maka dabba kuma magana ta ƙare, wannan rayuwar dabbobi ne. An zo alƙali ya tambaye ta me ya faru kika kawo ƙarar iyayenki har kike kiransu da wani irin suna wanda bai kamanci ki kira ƙawarki da shi ba ko abokinki, amma yau kuma iyayenki kika kawo ƙararsu kike faɗan haka a kai. Ta ce ranka ya daɗe, dole ne in faɗa maka sabida an lalata min rayuwata, kuma idan na kalle su kullum ina musu kallon karnuka nake musu kallo, ba iyaye nake musu kallo ba. Ta ce wato mahaifina ya kasance ba shi da wata budurwar da ta wuce ni, kuma shi ya haife ni, ni ba 'yar ƙanwar shi bace, ba 'yar ƙanin shi bace, 'yar shi ce ta cikin shi, kuma ina tare da mahaifiyata. In fact ita ta zuga ni ma, wai don akan me? Sabida kar a mata kishiya. Mahaifina ya kasance ko da yaushe idan buƙatar shi ta tashi, ni nake biya mishi buƙatar shi. Sannan kuma ni duk abin da zan nema baya ƙin yi min, baya shayin yi min. Komai nake so sai ya min. Kamar yadda duk abin da ya zo da shi Sai na mishi. Duk don sabida akan wai kar a ma mahaifiyata kishiya. Shine ta sani na dinga aikata irin wannan abun. Kullum ni ce budurwar babana. Eh to, budurwa zan ce. Idan ba budurwa ba, me zan ce? Mata? Irin wannan ne idan da an samu aihuwa sai a ce 'ya ko jika. Mahaifinta ne fa. Amma shine ya ɗauke ta wannan hotel, ya kai ta wannan hotel. 'Yarka ta cikinka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwar ta zama abin da ta zama. Shine ta furta ta ce, na kawo ƙarar wannan karen ne da waccan karyar. Har sai da abin ya ishe ta. Ya ishe ta. Wata rana ta zauna ta yi tunani. Ta ce, kai, anya wannan hanyar kuwa za ta ɓulle? Mahaifina, mahaifina. Shine haka take kasancewa tsakanina da shi? Ba zai yiwu ba. Shine ta ɗauki ƙarar ta kai kotu. Su ga su nan a gurin. Aka tambayi ubanta, me ya faru? Me ya janyo haka? Sai ya ce mahaifiyarta ce. Na ce zan ƙara aure. Ta ce ita ba ta so da na ƙara aure, gara in nemi 'yarta. Shikenan, zuciya kuma ba ta da ƙashi, ranka ya daɗe. A lokacin uwar tana kuka, kukan da na sani. Bayan 'ya ta riga ta zo duniya ta faɗa. Aka tambaye ta, ke me ya faru a matsayinki na mahaifiyar wannan yarinyar? Har kika jefa ta, anya kina cikin hankalinki? Ta ce, ranka ya daɗe, da hankalina. Wato ba na son kishiya ne. Ba na ƙaunar kishiya ko kaɗan. Shi isa na ga ya kamata in sadaukar da rayuwar 'yata da a min kishiya. To yanzu ƙaddara idan an samu ciki, yarinyar nan ta samu ciki ta haihu, ni abin da nake ta jimamawa kenan. Ɗa ko jika, ko kuma 'ya ko jika, wanne za a ɗauka? Don Allah, wanne za a ɗauka? Kai, abin bai yi ba. Wallahi abin bai yi ba. Yau iyayen da za su ba mu tarbiyya kuma su ne suka ba da contribution wajen, in fact, su suka lalata tarbiyyar yarinya. Ba uba, ba uwa. Ta zama kenan a duniya ba za ta ji tsoron kowa ba, tunda kun nunar mata kar ta ji tsoron ku. Ba ta ji tsoron ku ba. Duk inda aka ce miji ya uba ya zama saurayin 'yar shi, ina maganar tsoro? Babu maganar tsoro. Idan an je wani gurin ma ta iya zagin shi. Tunda saurayinta ne, akwai soyayyar da zaka ga ana yin ta ana zagi. To yau ubansa duk ya zubar, ubanta ya zubar da duka wannan darajar da Allah ya ɗora mishi na kasancewa mahaifi a gurinta. Ke ma kin zubar da kima, har duniya ta naɗe ba za ta ƙara ganin kimar ku ba. Idan za a tambaye ta wane ne maƙiyinta na farko a duniya, abin da za ta faɗa kenan, ta ce mahaifinta da mahaifiyarta. Me kenan? Me kuke nema? Me kike nema ke uwa? Kar a miki kishiya? Idan kika mutu kika bar shi fa, kin san irin wacce zai je ya aura? Rayuwarki a hannunki take? Rayuwarki ba a hannunki take ba. Wannan shine aikin jahilci. Kun san a mai ilimi ma akwai jahili. Ka san mace duk iliminta, idan aka zo maganar kishiya, to wallahi ta zama jahila. Wata, sorry to say. Wata kuma tana iya maintaining, wata kuma a nan ne za ka ga duka haukarta. Ta zama mahaukaciya, complete mahaukaciya. Wai ita za a mata kishiya, a kanki aka fara. Ba a kanki aka fara ba, kuma ba za a gama a kanki ba. Allah a cikin Ƙur'ani fa Allah ya rubuta su yi mata huɗu.
Ke kuma ke da Allah ya halitta, halittar Allah, ke ki zo ki haramta mai, waye ke? Rayuwar nan a hannunki take ba a hannunki take ba. Me kike yi zaki mutu? Me kika aikata? Me kika shirya ma lahiranki? Wataƙila ma ba ƙwaƙƙwaran biyayya kike mishi ba, amma wai kin ce wai kar ya miki kishiya. To ba ma yin kishiyar ne ma worst part ɗin ba, ko rashin yin ta, inda kika jefa yarinyarki. Ita ma kuma da yake yarinyar ba ta da hankali, ai akwai 'ya'yan da da yawa suke zaunar da iyayensu suna musu faɗa. Mama, abu kaza ne ya dace, mama, abu kaza ne bai dace ba. To amma ke duk baki yi wannan ba. Ke kawai tunda dai kin ga gashi duk abin da kika tambaye shi zai baki, sai kika biye mai. Yau da a ce cewa yayi, "Wance, na neman miki miji, je ki auri wane," a nan za ki dinga ke bai kamata ba. Ko kuma ya ce miki, in ke Maryam, je ki ga wani arne can abokina, ki je ki aure shi, kuma ɗan dako ne, duka dai ya faɗi irin mummunan kam, a nan zaki ji tana kawowa, "Allah fa bai ce haka ba, Allah bai ce mu zauna da arne ba. Baba, ya za a yi da hankalinka ka ce min in je in auri arne? Bai kamata." A nan za ta faɗi bai kamata ba. Amma da ya fito mata da wannan, duk mutum mai hankali, duk mutum mai hankali, yau wani ko ƙaramin yaro ne kika gaya mishi wannan magana, hankalin shi ba zai ɗauka ba, zai ga rashin dacewa akan abin. Ballantana ke da girmanki, mahaifinki, mahaifinki, wala iyazu billah. Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu ya rabbil alamina. Yau ba ma ƙawayenmu ba, mu da kanmu akwai wani uban da zaka ga ƙawar 'yar shi yake nema. To nan ma fa ana ganin munin wannan abin, ana ganin munin shi. Ko da ke wasu matan ne suke janyowa, kin ce ke da kishiyar gida gara ta waje. To ba ma ta waje ba ce wannan, wannan ta cikin gida ce, ta cikin ɗaki, ta cikin cikinki. Ki kalli abin da idon basira. Kuma ke uwa ce. Yau idan ta je ta yi aure ta samu matsala da mijinta, idan aka ce ki je gida a miki faɗa, idan yarinyar nan ta zo ta tsuguna a gabanki, dan Allah dan Annabi, me za ki ce mata? In ma ta auri fa kenan. Wace ce za ta aikata wannan abin sannan a aure ta? Abin abin dubawa ne, abin dubawa ne. Rayuwar yanzu ta lalace, sai dai kawai Allah Ubangiji ya gyara mana. Allah ya gyara mana, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Don in ka fi ƙarfin zuciyarka, ka gama komai. Amma idan baka fi ƙarfin zuciyarka ba, komai ma za ka yi, komai ma za ka yi. Za ka dinga jin abu iri-iri, kala-kala, daban-daban. To Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah ya sa iyayenmu su tsaya a matsayinsu na iyayenmu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi musu biyayya. Allah Ubangiji ya sa iyayenmu mata da mu gaba ɗaya mu gane cewa kishi ba zai kai mu halaka ba. Kar mu sa kishi a ranmu ya zo ya zama mun halaka da yawa. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.